Da zuwa.
Kamar yadda kuka sani dai, Nura M Inuwa fasihin mawaƙi ne wanda ko ina an san shi a nan arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya, domin Nura M Inuwa ya shiga lunguna da saƙo, an san shi sosai da sosai, kuma ana yabansa, sannan ana yaban kalan waƙoƙin da yake. Amma sai dai wani abu ya bawa wato mutane mamaki, wani abu ne guda ɗaya wanda ya matuƙar bawa mutane mamaki. Har yanzu wato a wannan shekara ta 2022, sannan kuma gashi lokacin zaɓe yana towa, wanda za a gudanar da zaɓe ne a shekara ta 2023, har yanzu wato Nura M Inuwa bai wato waƙe gwaninsa ba, domin har yanzu bai bayyana wa masoyansa waye gwaninsa ba a cikin 'yan siyasar da suka fito takara a nan arewacin Najeriya, wanda sunansu ya haɗa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar, Bola Ahmed Tinubu, wanda shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasance ya fito takara ne a jam'iyyar NNPP, wanda ta kasance ita ce sabuwar jam'iyyar da ya buɗe da kansa, wanda kuma wato Atiku Abubakar ya kasance ya fito ne wato a jam'iyyar PDP, wanda daman kun riga kun sani jam'iyyar PDP ta daɗe sosai da sosai, sannan kuma jam'iyyar PDP jam'iyya ce wanda ta yi suna sosai da sosai. In ba ku manta ba, wato Kwankwaso sai da ya fara fita daga jam'iyyar wato PDP, sannan kuma ya zo ya buɗe sabuwa ya dawo NNPP, wato mai kayan daɗi. Sannan shi ma wato Bola Ahmed Tinubu yanzu haka yana jam'iyyar wato APC, shi kuma a jam'iyyar APC yake neman takararsa. Kuma na tabbata da cewa wayannan wato masu neman takara guda uku, Atiku Abubakar, Kwankwaso da kuma Bola Ahmed Tinubu, to dole za a samu wanda wato zai hau kan wannan kujera ta shugabancin wato Najeriya. Duk da dai ba mu san shi ba, amma dai fatanmu da kuma addu'armu ita ce Allah ya ba mu shugaba na gari wato tsakanin wayannan wato shugabanni guda uku wanda suke neman takara a nan Najeriya, Kwankwaso, Atiku Abubakar da kuma Bola Ahmed Tinubu. Har yanzu wato Nura M Inuwa bai bayyana waye gwaninsa a cikinsu ba, duk da mun ga cewa babu wanda ya yi wa waƙa har yanzu. Sannan kuma idan kuka duba sauran mawaƙan, wato sun yi wa wayannan mawaƙa su, ko kuma in ce sun yi wa wayannan wato 'yan takara waƙa. Idan kuka duba Rarara ya wa Bola Ahmed Tinubu waƙa, mun san da cewa mun san da haka. Sannan idan kuka dubi wato Naziru Sarkin Waƙa, shi ma ya yi wa wato Atiku Abubakar waƙa, kuma mun san da haka. Amma Nura M Inuwa mun ga cewa har yanzu shiru ne, babu wanda ya wa waƙa. Amma a wancan shekara, ko kuma ce shekara 3 zuwa 4 baya, so ya zaɓi gwaninsa, sannan kuma ya yi wa gwaninsa waƙa. Amma shin me yasa a wannan shekara muka ji shiru, babu wani ɗan siyasa da ya wa waƙa? Ko dai shi ma baya goyon bayan irin mulkin da ake a Najeriya ne? Allahu alam, ba mu sani ba. Amma dai ba mu san abin da yasa wato Nura M Inuwa a wannan shekara bai waƙe gwaninsa ba. Muna roƙon ku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United, da kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku dama da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da ku. Idan kuma kun riga kun yi, muna so ku danna mana wannan alamar nan da ake ce mata alamar like. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon.